أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد أفضل الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الهادين المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Allah madauki sarki zai mana bayani akan cewa kai manzon Allah cikakken annabi ne kai, cikakken manzo ne kai, an baka duk abin da aka ba kowane annabi, sannan an ƙara maka ka zama shugabansu. Domin annabin da an ka ba shari'a to shi ne mai cikar annaba cikin annaba da su gabata. Annabin da ya zama an ba shi tashi shari'a da shi da mutane ne, amma shi manzo Allah an ba shi shari'a ne da shi da duk wanda an bisa bayan ƙasa. Shi da Allah madauki sarki ya ce summa ja'alnaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين.
Allah ce summa ja'alnaka, sannan muka sanya ka ala shari'atin, bisa ga hanya min al'amari, wato bisa ga shari'a ta daga umarninmu. Komi an karantar da ku, an karantar da kai jama'a kai za a yi ne, wato irin za ku yi imani da Allah, da sunayen Allah, da sifofin Allah, da kowane abu wanda ya kamata ku ɗauki Allah, Allah irin da ke sa ɗauke shi, an karantar da kai ya Rasulullahi da kai jama'a. Sannan ibadodi tun daga wato imani da rukunai ne guda shida, da kuma musulunci da rukunai ne guda biyar, sannan da ihsani mai rukuni guda. An karanta manzo Allah, Allah ce mun karantar da kai shi da kai da jama'arka. Sannan kuma aka dawo ga al'amuran rayuwarku, wato saye da sayarwa, arme da aurarwa, gado da abin da ya kama da shi, mun karantar da kai da kai da jama'arka. Sannan aka dawo ga haƙoƙan maƙwabtaka da haƙoƙan zamantakewa da haƙoƙan mata da miji, aka yi dogon bayani. Allah bai bambanta jahilci ba, ya karantar da manzon Allah, shi ko ya karantar da al'umma ta yi sallallahu alaihi wasallam. Sannan haƙƙin wato ƙasa da ƙasa, ƙasar da ke maƙwabtaka da wata, Allah ya karantar da haƙƙinsu ga da ya kamata su kasance, duk dai akan babin la darara wa la dirara, babu cuta babu cutarwa, ko ko babu cuta babu rankon cuta, ana son ai haƙuri kenan, ko ko babu cuta cuta. Saboda haka manzon Allah, Allah ya ba shi addini, cikakken addini, komi sai da an karantar da shi irin yadda zai kasance. Wani addinin musulunci Allah bai bari ba sai da ya karantar da manzon Allah irin za a yi siyasar shugabancin al'umma, tun daga shugabanci na sama har na tsakiya har na ƙasa har na cikin gida, duka Allah ya karantar da manzon Allah irin za a yi wannan, wato ba jahilci akan haka. Sannan al'umma ta yi ita ma ba ta jahilci akan wannan. A gurguje, wato babu abin da Allah bai karantar da manzon Allah ba, shi kuma manzon Allah ba abin da bai karantar da al'umma ta ba na daga shari'o'i ko kuwa na daga shara'i'u. Saboda haka shi musulunci shine cikakken addini na Allah wanda ke dacewa da kowane zamani da kuma kowane bagire. To tunda mun saukan maka da shari'a cikakkiya, fattabi'ha, to ka bi ta.
Ko banza dai shari'a Allah ce. Sannan na biyu ita a cikakkiya. Wala tattabi ahwa allazina la ya'lamun, kada ka bi soyayyen rayukan waɗanda ba su sani ba. Fi ibadati ghairillahi, ga bauta ma wani Allah. Innahum, haƙiƙa su waɗanda ke iya bauta ma wani Allah, lan yughnu anka min Allah shay'a, ba sa wadatar da kowane abu gabaninka ko ba bayan Allah. Wato duk abin da Allah ya tashi ma na wata azaba akan sabo ne, babu wani wanda ke iya tarewa daga cikin waɗannan da suke kira ga koma da abin wani Allah. Wa inna zalimina, sannan waɗanda aka kafirai, ba'aluhum awliya wa ba'al, sashen su wato majibantan sashe ne. Kafirai da inda suke yan uwan kafirai ne, kafirai da inda suke wato masoyan kafirai ne, mataimakan kafirai ne. Amma sai mu dawo ga muminai, mu ji su ko muminai wa an majibincin al'amarinsu, wa an mai rungumar al'amarinsu, wa an mai gyara musu al'amarinsu. Wallahu waliyul muttaqina. Allah shi ne majibincin gyaran al'amuran muminai a wannan rayuwa da ranar mutuwa da barzahu da kuma ranar alkiyama. Allah ya sa mu cikin muminai.
هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
Hadal Qur'an, wannan alqur'ani basairu, wato basirori ne, basira ce linnasi ga duk mutane, ai ma'alimu, wato hanyoyin sanin abin da ya kamata ne, ya tabassaru na biha, da suke fahimta da ita, suna fahimta min ahkami a cikin hukunce hukunce, wal hudud da haddoda. Wa hudan, kuma wannan alqur'ani shiriya ne, wa rahmatul rahama ne, li qaumin yuqinun, ga jama'a duk da suka yi imani, imani da suka kancewa.
أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون.
Am hasiba allazina ijtarahu, waɗannan da suka wato yi hurhunan as-sayyi'ati, mummunan ayyuka, alkufr shine kafirci, wal ma'asi da sabo, waɗannan da suka cika rayuwarsu da nau'i nau'i na sabo, wai suna tsammanin an naj'alahum, mu ɗauke su daidai kan lazina amanu, da irin waɗanda na yi imani, wa amilus salihati, sun ka cika rayuwarsu da aiki na ƙwarai, wai suna tsammanin mu ɗauke su da abu guda. Na'am, sawa'un mahayahum wa mamatuhum, wato da mutuwarsu, wasu suna nufin mu ɗauke su abu guda, mahayahum wa mamatuhum, da mutuwarsu da rayuwarsu, ai har abada ba za su zama ɗaya ba. Abinda Allah ce an kallazina amanu wa amilus salihati sawa'an. Na'am. Wato kan waɗanda suka yi aiki da suka yi, na'am, wasu suka imani suka yi aiki na ƙwarai, ya za mu ɗauke su da waɗancan mutane waɗanda ba su aikata komai wannan an alheri ba. Mahayahum wa mamatuhum, da rayuwarsu da mutuwarsu. Ai inna lil kuffari al-ma'ana ahasibu an naj'alahum fil akhirati fi khairin kal mu'minina. Su kafirai abin da suke tsammani mu aje su gidan alheri kan mu'minai. Ai fi ragadin min aishi, a cikin yalwar abinci, yalwar rayuwa, musawan li aishihim fid dunya, wanda ya daidai da rayuwarsu ta duniya. Har su qalu lil mu'minina, inda sun ka rinka ce mu'minai, la in bu'isna, in an tashe mu, lanu'diya, za a ba mu min alhairi, alhairi misla ma tu'duna, fiye da irin yadda aka ba ku. Qala ta'ala, madaukin sarki ya ce, na sa'a ma yahkumuna. Wannan hukunci da sun kai cewa Allah ya yi masu sakamako irin wanda yake wa muminai, su da suka cika duk rayuwarsu da sabon Allah iri-iri, sannan suna tsammanin a yi masu sakamako irin na muminai ranar alkiyama. Sa'a ma yahkumun, wannan hukunci da sun kai ya bugu su ƙwarai. Ai mai yin na ƙwarai bai tsammanin, mai mummunan aiki bai tsammanin a yi mai sakamako irin na ƙwarai. Na'am. Na'am. Wa khalaqa samawati.
وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون.
Wa khalaqa Allahu samawati, Allah ya halicci sammai, wal arda da ƙasai, bil haqqi, da gaskiya, wato dan a san cewa wanda an mahalicce su mai iko ne, kuma da abin da ya faɗa gaskiya ne. Walin jizya, kuma don mu saka ma kullu nafsin, kowace rai, bima kasabat, da abin ta aikata, minal ma'asi, daga sabo, wa da'atar da'a. Fala yusawil kafirul mumina, wato kafiri ba daidai da mumini idan aka zo ranar alkiyama. Wahum, su al'umma da na ƙwaran na mayagun, la yuzlamuna, ba a zalunta ko daga abin da ya aikata. Na'am.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Allahu Akbar.
Afaraita, Allah madaukakin sarki ce ba da labarin manittahaza, wannan da ya riƙi hawahu, son rai ne, ilahahu, shi yake bauta ma, ma ya hawahu, abin da yake so shi yake bauta, min hajarin, dutse ne, wato da ya zaɓa. Wa adallahu Allahu, Allah ya batar da shi, ala ilmin minhu ta'ala, Allah ya batar da shi kuma Allah ya san cewa wannan mutum batacce ne, da annahu min ahlil dalalati, yana cikin ma'abuta bata, qabla halqihi, tun gabanin halitta ta. Mana wanda Allah ya batar, Allah ya san cewa da ba batacce ne. Sannan wa hatama ala sam'ihi, na yi kullewa ga ji ne, wa qalbihi, da zuciya ta. Falam yasma il huda, ba zai ji shiriya ba, walam ya'qilhu, ba zai yi hankalta ta ba. To wanda ya haka, waja'ala ala basarihi gishawatan, Allah ya sanya rihiwa ala basarihi ga gani nai. Duk rayuwa ce ta duniya, wato ba da aka yi ya ji gaskiya ko ya hankalci gaskiya ko kuma ya yi aiki da gaskiya. Bai jin ta, bai ganin ta, bai aiki da ita. To Allah nan yana gwada mana gagara ta da iko ne. Kamar Allah na cewa ya ku muminai, kada ku yi mamakin abin da kafirai ke yi bisa bayan ƙasa, ko kangararru, ko fasikai, ko mujrimai. Wannan abin da suka yi ikon mu ne, ko sun so ba za su yi ba, ko sun so ba za su bari ba. Don ko faman yahdihi wa min ba'dillahi, wanda duk Allah ya ɓata shi, wanda duk Allah ya ɓatas, to ina wani mai shirye da shi in ba Allah nan ba, ba da illa iyahu, ba Allah ya ɓatar da shi. Ai la yahtadi, ba da aka yi zama wato wanda a shirye. Afala tazakkaruna, shin ku ba ku wa'aztuwa, tatta'izuna fihi, wato ku yi wa'azi ciki ne? Yace fihi idgamu ihda ta'aini, an shigar da ɗaya daga cikin ta ɗin nan guda biyu, fi zali, a cikin zal. Asalin kalmar wato afala tatazakkaruna. To sai zama aka ɗauko ta guda, wato aka shigar cikin zayu, sai koma afala tazakkaruna. Amma kayan a shigar sai da an ka mai da ta ɗin nan wato ta zama wata zayu ce, sai aka yi idgamin mutamasilai. Sai Allah na magana da munkirul ba'asi, wanda ke musun tashin alkiyama, su za mu je gare su yanzu. Na'am.
وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون.
Sannan ga fa'ida nan Imam Sawi ya kawo. Na'am. Imam Sawi ya ce, amma ziyarar salihan bayi wannan ba shirka ba ne, wato bayyanar da ƙauna ne ga Allah da manzon Allah, domin ba a ƙaunace su ba illa don kusanta su ga Allah, sannan ba a ziyarce su ba illa don matsayinsu ga Allah.
Halayensu su yasa ake ziyararsu. Da kuma manzon Allah da ya ce kuntu nahaytukum, na zo na hana ku an ziyaratul quburi, ga ziyarar kaburra, fal'ana fazuruha, amma ga yanzu wato ku wace ta. Sannan ya ce ku zo ku ziyarce ta, na ziyarar kaburran nan na tunayar da ku abin da a ta ranar alkiyama. Imam Sa ce wa amma ziyarar salihina, amma ziyarar salihan bayi, wal anbiya, ziyarar annabawa, fa laysa min qabilil ibadati lahum, ba bautar su ne ba, bal hiya min babit tasabbubi fi naf'il ghayr, a tana daga cikin wato hanyoyin da ake sababiya da su ga amfanin wani. Saboda in ka zo za ka yi masa addu'a, za ka karanta wani abu na Alkur'ani ka ba da lada gare su, sannan za ka ƙara riko da ayyukansu. Da ana taralli alal awliya'i wasu salatu wassalamu ala anbiya'i du'a lil ghairi bizalika. Wato domin zuwan da za ka yi wurin ziyararsu ka yi musu addu'a kana cewa radiyallahu anhu. Haka nan kuma salatin da za ka yi ga Annabi alaihi salatu wasallam ko annabawa, duk dai wannan mai dawowa ne ga abin da cewa za su amfana da ibadarka. Wala shakka anna zalika gairu yantafa'u bihi, ba shakka ashe shi wanda ya zo ziyara an amfana da shi. Lima wa saboda abin da ya zo anna malaka ya qulu lahu wa laka bil zalika. Akwai mala'ika aje in ka zo ziyarar wani salihin bawa ko wani malami ko uwayenka, duk abin da ka roƙan mashi na alheri da gafara da samun rahama, sai mala'ika ya ce wa laka bil zalika, irin abin da ka roƙan ma wannan ba na Allah, Allah ya tabbatar mashi. Fa'adal amr ila anna ziyaratu salihina, to sai ya dacewa ziyarar na ƙwarai wa tawassul bihim ko kuma tawassuli da su min jumlati da'atillahi, lalle yi ma Allah da'a ne. Wa sahibu hama abocinta mahbubun lillahi, wanda Allah ke abin ƙauna ne ga Allah. Da anna ahabba ibadillahi ila Allah anfa'u li ibadihi, don wanda Allah ya so wanda ya fi amfani ga bayi ne. To ashe wanda ya sa salihan bayi gaba yana yi masu istighfari, yana roƙa Allah ya masu rahama kuma shi yarda da su, ashe ya zo da alkhairi mai yawa zuwa ga bayi kuma na ƙwarai. To ya ce wannan fa laysa ma'asiyatan, ba saɓo ne ba, falalan an kawar ha shirkan, balle ita ziyarar nan ta zama shirka. Na za mu tashi.
وقالوا ما هي؟
Wa qalu, su masu musun tashi alkiyama, yanzu Allah ya dawo ga masu musun tashin alkiyama, Allah za ya magana da su, zai faɗa mana abin da ya kamata wato a ce musu. Wa qalu, suka ce ma hiya illa hayatuna dunya, ita bata kasance ba sai rayuwar mu ta duniya ɗai, na mutu mu mutu wani haya kuma a sake raya mu. Ai ya mutu ba'alun, sashen mu ya mutu, wa ya haya ba'alun, sannan wasu su taho duniya da an yi wuladu a haihe su. A ita wannan rayuwa haka ɗaya take, in wani wasu na mutuwa ana haihuwa wasu, iyakar ta kenan, ma'ana banda wannan rayuwa ta duniya babu wata. To duk masu wannan hujjar masu musun tashin alkiyama kenan. Sannan daga cikin masu musun tashin alkiyama akwai wanda ke cewa kowane mutum wato jarraba ta aka in yayi abin ƙwarai in ya mutu sai a mai da shi da baya tashi na ƙwarai maɗaukaki mawadaci. Ita ma rayuwa ta biyu in yayi abin ƙwarai wato sai a sake tashe shi ya da ci gaba. Amma in ya zama ya yi wani kure cikin rayuwar ga tashi, ko ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku, ya yi rayuwar fasici da baɗala, to shi kenan ran da ya mutu ana tashe shi wata dabba ko kare ko wani abu. Wato masu aƙidar tanasuwar arwahi ko kuma abin da ke cewa reincarnation. To duk wannan wato hujjojin masu musun tashin alƙiyama kenan. Ga ɗaya daga cikin hujjojin masu musun tashin alƙiyama cewa wa ma yuhlikuna, babu abin da ke ƙare mu illa daharu, sai yau da gobe, murur zamani. Allah ce iyakar hujjojin su kenan.
Wa ma lahum bi zalika min ilmi. Wani ilmi ingantacce na riwaya ko wani ilmi na ilmul yaqini ko ilmin da ainul yaqini ko na haqqul yaqini, duk ba su da ko guda. Abin duk da sun ka faɗi ga wanda yake inhum, su ba su faɗi komai ba illa yazunnuna, face abin da suke tsammani. Masu musun tashin alkiyama, idan ka zo cikinsu, kowane jama'a za ka ji irin shirmensu. To saboda haka nan, wato alkiyama gaskiya ce, sannan babu wanda sa hakika nawa take sai Allah da yawa manzo Allah bayani kuma ya mana bayani. Idan ka zo ga wasu jama'a sai ka iske wato suna bauta ma kakanninsu, wato suna da abin da ke ce ma wato kukunis kakanni. To sannan kowane sai a ce kakan wani ga abin da yake so, kakan wani ga abin da yake so, ga abin da aka gidansu, ma'ana ko ya mutu bai mutu ba. To duk wannan hujjojin masu musun tashi alkiyama ne, kuma hujjojin da banza ne. Wa idza tutla alaihim ayatuna.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
Wa idza tutla alaihim ayatuna, in an karanta musu ayoyinmu, shine alqur'ani, addalatu ala qudratina, shi qur'anin wanda ke nuna cewa muna da iko, wanda ke nuna ana da iko alal ba'si ga ai tashin alkiyama, bayyinatin, hujjojin waɗanda ba su da ƙura, ba su da duhu, ga su bayyan suke. Ma kana hujjatuhum, babu abin da ka zama hujjan masu musun tashin alkiyama illa an ƙalu, sai su rinka cewa utu bi aba'ina, to ku zo da uwayenmu, ku mai kada iyayenmu su dawo da ransu, in kuntum sadiqina, in ku masu gaskiya kuke, wato cewa za ku tadda mu. Na'am. Qulillahu.
قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
To ga ansa wanda zaka ba su ya Rasulullahi. Kul, ce musu, Allahu yuhyikum, haƙiƙa Allah zai raya ku, hina kuntum, Allah ne ya ke raya ku sanda kuna wato gudan maniyi. Ai Allah ne ke raya ku cikin cikin mahaifa. Summa yumitukum, sannan Allah ne ke kashe ku in ƙarshen ajalin ku ya zaka. Summa yajma'ukum, sannan Allah ne zai tara ku a haya'a ku yi rai. Allah na haɗa mana irin da za mu yi wato har zuwa taron alkiyama. Na farko, banda Annabi Adam da an ka halitta ƙasa, da Hawwa da an ka halitta da ji da awazar Annabi Adamu. Sauran mutane duk wato mai zaman farko shine muna gudan maniyi. Wannan duniya kenan, wato duniya ce ta ruɗafu. Al'umma da yawa sun yi wannan rayuwar. Sannan daga cikinsu Allah ya raya wasu sun ka taho duniya sun ka zama mutane. Rayuwa ta biyu kenan, tare da kashe-kashen da a cikinta. Sannan in sun mutu aka tashe mu gaba ɗaya za a tara mu wuri guda. Wannan shine rayuwa ta uku. To, yajma'ukum, Allah zai tara ku ila yawmil qiyamati, wato a nan ranar alkiyama. Ila wannan ila ɗin ma'anar ta fi yawmil qiyamati, ranar alkiyama. Ku sani ranar alkiyama ga jama'a, da mai jin mu da mai ganin mu, ya sani la raiba fihi, babu kokonto gare shi. Yini ne wanda wallahi yana tafi, kuma kowa sai ya halarce shi, sannan kowa sai ya ga sakamakon abin da ya aikata a ciki ne. Walakinna aksaran nasi, sai dai mahi yawan mutane, wa humul qa'iluna ma zukira, su ne masu faɗin abin can da anka ambato, la ya'lamuna zalika, ba su da tabbatarwa ga ranar alkiyama, amma wallahi tana tahe tunda Allah ya faɗe ta. Na'am.
ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون.
Mulkin sammai da ƙasai lillahi, ga Allah madaukakin sarki yake. Wa ma taqumu sa'atu, Sannan kuma wa yawma taqumu sa'atu, wato da kuma ranar da alkiyama za ta bayyana. Yawma idan, a wannan wuri, a wannan lokaci, yahsurul mubtilun, masu zaman baɗala, wannan suka ba Allah da manzo ne da karance-karancen Alkur'ani baya, ran nan za su yi hasara. Ai yazharu husranuhum, hasara su za ta bayyana, da an yusiru ila nari, shine aje da su wuta. Sun yi hasarar rayuwarsu bata amfane su ba, sannan ranar alkiyama da ni'imomin da aljanna su ma sun yi hasarar ta. Wannan su ke ce ma masu hasara. Allah ka tsare mu kar mu cikin su. Na'am.
وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
Watara kullu ummatin, za kowace al'umma, jasiyatan tana, na'am, ay mujtami'atan tana tattare, kullu ummatin kowace al'umma, tud'a ila kitabiha, ana kiranta, wato ana kiranta ga ta anshi sakamakon aikinta. To ga abin da a ce masa wannan rana, al yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. Mala'iku a ciki suna yawo cikin jama'a na cewa yau za a saka muku da abin da kuka aikata, yau za a saka muku da abin da suka aikata. In sun ga group na mutane huɗu ko biyar, mala'ika sai ya ce musu al yawma tujzauna ma kuntum ta'maluna. In sun iske taron jama'a na mutum 100 ko 1000, mala'ika sai ya ce musu al yawma tujzauna ma kuntum ta'maluna. In an zo ga mutanen ƙwarai sai a musu albishiri a ce al yawma tujzauna ma kuntum ta'maluna, yau za a saka muku da abin da kuka aikata. In an zo ga kangararru sai a ce musu al yawma tujzauna ma kuntum ta'maluna, yau za a saka muku mummunan aikin da kun kai. Na'am.
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
Na'am. To, haza kitabuna, wannan shi ne a sakamakon aikin ake da kun kai, gashi nan duk mun rubuta shi. Ga yana cikin diwanin hafazati, diwanin nan na masu rubuta ayyukan da duk ɗan adam ke yi, wato Raqibu da Atidu. Wannan littafin ku yandiqu alaikum bil haqqi, yana furci da gaskiya ne zuwa gare ku. Inna kunna nastansihu, haƙiƙa mu mun kasance nusabbitu, muna tabbatarwa, wa nahfazu, muna tsarewa, nastansihu ma kuntum ta'maluna, wato duk abin da kuke aikatawa muna rubuta shi, muna sa a rubuta shi, yana nan a yau da yake. Wannan saboda wancan zamani na dauri, abin da akwai komi sai a rubuta. Amma yanzu gashi Allah ya kawo ga inda ya zama wato ake bidiyo da abin da mutum ya aikata, da jikin da ya aikata, da abokan zaman da ya aikata, da kuma lokacin da ya aikata, da yanzu gashi nan ko irin shehidun da muke tare da su, to duk abin da mutum ya aikata za a rikodin ɗin bagiren gaba ɗaya. To haka abin zai kasance ranar alkiyama. Na'am. Fa amma allazina amanu.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين.
Wace wadda inna kunna nastansihu ma kuntum ta'maluna. Kila an ce ma'anahu anna lillahi mala'ikatan, Allah yana da mala'iku mudahharina abin tsarkakewa, yansahuna min ummul kitabi, suna rubutuwa daga Lawhul Mahfuz fi Ramalana, a cikin watan Ramalana, kullu yawmin, kowane yini, ma yakunu min a'mali bani Adama, ayyukan duk da bani Adama na yi, fil ami kullihi, ga cikin shekara. Wa yu'ridunahu, wato suna gwadi ne alal hafazati, ga masu wato tsaron aikin mutane, Raqibu da Atidu. Kullu hamisin, kowace Alhamis. Fa yajiduna ma katabahu hafazatu ala bani Adama wafiqan lima fi aydihim. Sai gashi abin da Raqibu da Atidu na rubuta ga bayin Allah ya daidai da abin da waɗancan mala'iku suke kawowa.
Kila aka ce innal mala'ikata hafazata, mala'iku masu tsaro, idza rafa'at a'malul ibadi, in sun ka ɗauki ayyukan bayi ila Allah azza wa jalla, umira bi an yusbita indahu minha ma fi sawaban aw iqaban. To duk abin da an da sakamako ko na ƙwarai ko mugu shi an tabbatacce. Wa yasqutu ma la sawaba fihi wala iqaba. In ya zama mutum abubuwan da ya aikata wasu mubahi ne, to babu lada gare su, wannan kuma ba a tabbatar da shi. Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce, ammal ladina amanu, sannan waɗannan da yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, fa yudkhiluhum rabbuhum, Allah zai shigar da su fi rahmatihi, a cikin rahama ta. Zalika, wancananka, huwa al-fawzul mubin, shine rabo wanda a bayyananne, shine wanda a babban rabo. Allah madaukakin sarki ya ba mu shi. Saboda haka nan idan aka ce ayyuka na ƙwarai, ayyuka na ƙwarai tare da yawansu, amma waɗanda a shugabanninsu tsaye da sallah a cikin lokaci da kuma kamalar sallah ɗin. Ayyuka na ƙwarai na gaba shine karatun Alƙur'ani da neman haddace shi da fahimta ta da kuma dawwama ana karantawa. Ayyuka na ƙwarai wato bayan wannan kula da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da karanta ta da neman fahimtar ta da kuma aiki da ita. Bayan wannan, abin da a ayyuka na ƙwarai, riƙo da malaman Ahlus sunna wal jama'a da littattafan da sun ka rubuta, waɗanda zan sun rubuta su ne, sun yi talhisi da sun yi summarizing ne na abin da a cikin Alƙur'ani da hadisi, kuma sun tabbatar da shi don ya yi sauƙi ga 'yan baya, don ya yi sauƙi ga masu karantawa. To kulawa da wannan ana karantarwa da karantar da shi, wannan shi ne ayyuka na ƙwarai. To kuma daga nan aka ambata su ne kowa san su, kowa tsare su, kowa kayan su. Sauran rassa na ayyuka na ƙwarai na yawan ibadodi ba za su gagara gare shi ba. Na'am.
وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين.
Amma da suka yi kafirci, Waɗanda ya kafirci da kuma wato, ko kuma abin da ya kama da kafirci, zama jabberi ko zama mubdili, wato ko zama fasiki ko zama azzalimi, waɗanda ke yin rayuwarsu alhali alama ta nuna ba su gasgasta Allah, ba su gasgasta ranar alkiyama ba.
صدق الله العظيم.
Afalam takun ayati tutla alaikum, sai a ce musu, shin ayoyinmu shine Alƙur'ani ba zama an karanta muku su ba, da kuma an ka karanta fastakbartum, kuka yi girman kai, ba ku bi su ba, wa kuntum qauman, kun ka zama jama'a mujrimina, wanda akan gararu, kuna yi ma mutane ƴan uwan kangara, har kun ka dawo kuna yi ma Allah kangara da rashin kunya da kuma irin abin da bai kamata ba. To saboda haka nan ba su da hujja, ma'ana ba ku da hujja, saboda duk abin da ya kamata a sanar da ku tun duniya an sanar da ku cewa akwai ranar alkiyama, akwai sakamakonta, kuma ba ku aikata ba. Amma muminai su ko da sun ka jiya sun tashi tsaye ga aikata aikin ƙwarai, sun gama sakamakon su. Ubangiji Allah ba mu sakamakon ƙwarai a ranar alkiyama.
Amin. Ina addu'a.
To, muna gode ma Allah madaukakin sarki.
Amin.
Wannan karatu na yau mun gama shi. Ubangiji Allah muna roƙo gare shi, muna bara gare shi ya karɓi ayyukan mu duk na ƙwarai.
Amin.
Bayin Allah da sun ka ɗauki nauyin wannan tafsiri da saka shi gidan rediyo, Allah ka saka musu da alheri.
Amin.
Mai girma gwamna Muhammadu Bello Matawalle, Matawallen Maradun, wanda ya ɗauki nauyin wannan karatu namu a sa shi gidan talabijin don duniya ta gani, Allah ka saka mashi da alheri.
Amin.
Allah ka ɗaukaka shi wanda ya ɗaukaka Alƙur'ani.
Amin.
Allah ka ɗaukaka shi wanda ya ɗaukaka malamai.
Amin.
Allah ka ɗaukaka shi wanda ya ɗaukaka makaranta.
Amin.
Manuhohi nai ta tashi tsaye ga a cimma ƙarshen wannan sabuwar annoba coronavirus, Allah ka taimake shi, Allah ka taimake shi, Allah ka taimake shi. Anniya ce a Zamfara a sami ingantacciyar lahiya da ci gaba, Allah ka biya mashi duk bukatun da ya kamata wani jiha.
Amin.
Ubangiji Allah ka sa kwanuka na gaba shi ne zai sake Maimaita wannan rayuwa ta kula da jama'a tare da mu baki ɗaya. Ubangiji Allah saka mashi da alheri, da shi da duk mataimaka ne.
Amin.
Muna roƙo ga Allah, malaman mu da suka wahala ka karantar da mu wannan karatu, Ubangiji Allah ka saka musu da alheri dukkan su duk inda suke.
Amin.
Malaman mu irin su Liman Sada, Sheikh Muhammad Almashi, Nasir Kabara, ga sun dai ko ina, Allah ka saka musu da alheri.
Amin. Amin.
Sauran ɗaliban mu duka, Ubangiji Allah ka sa su zama gada a wannan hanya, su zama gada ga wannan karatu, su zama gada ga hanyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Muna roƙo ga Allah ya kawo zama lafiya ga duk duniya.
Amin.
Sa'alnaka amnan shamilan li biladina wa kulli biladillahi ya ghafir ururi.
Amin. Amin. Amin.
Hab lana amnan wa silman shamilan li biladi wa diyari wal maqar.
Amin. Amin.
Allah ka kawar da talauci.
Amin.
Allah ka sauke talauci.
Amin.
Wannan azumi Allah ka hore mana abin hidima ce.
Amin.
Abin suturorin kanmu da iyalanmu da abinci da abin ciyarwa.
Amin. Amin.
Ubangiji Allah ka hore mana.
Amin.
Allah ka ɗauke talauci.
Amin.
اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا.
Amin. Amin.
آية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
Amin.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات.
Amin.
وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات.
Amin.
وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات.
Amin.
من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات يا رب
Amin ya rabbal alamin.